Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alabi Zuciyata, kashi na 8. Sai kusan 10 na dare kuma gidan da ya bar Rahama. Ko da ya buɗe ƙofar falon da fuskar ta ya fara cin karo, ita ma hankalinta duka na kansa. Duk da babu wani ƙarfi a jikinta, haka ta nufe sa ba tare da magana ba, kawai ta rungume shi. Limshi ido yayi, jin jikinta babu zafi. Cikin muryar da yake tambayar ta ya jikinta, ta ce da sauƙi. A cikin falon ya ji hannunta, ya zaunar da ita, ya zauna shi ma gami da riƙo hannayenta duka biyu. Ko me zai faru ba zai daina rasa Rahama Galadanci ba. Zai samu ya tallaba mahaifinsa har zuwa lokacin da zai karɓi Rahama a matsayin sarakarsa. Ta ware ido tana kallon sa, ganin da ya riƙe mata hannaye, yana kallon ta, kuma ya kasa magana. Rage mata gida ɗaya ta miƙe masa kafaɗa. A hankali ya jawo ta jikinsa duka. Tana jin da zuciyarsa ke bugawa, da wata irin murya yake faɗin, "I love you from the moment I set my eyes on you." Limshe ido tai, tana jin kalamansa na samun wurin zama a cikin zuciyarta. Sun ɗauki tsawon mintuna a haka, hannayensu na sarƙe cikin na juna, tamkar waɗanda za a raba. Tunaninsa duka yanzu ya fi tafiya akan yadda aurensa da Rahama zai kasance, dan ya fi so nan da sati ɗaya ta zama matarsa. Kawai amincewar mahaifinsa yake jira, wanda ya san zai yi wuya ya amince. Zama da Rahama a cikin gidan nan ba tare da aure ba zai shafi duka rayuwarsu. Dan ya san yana da ƙoshin lafiyar kwana da mace, musamman ma Rahama da yake tsananin so da ƙauna. Ya san idan har suka ci gaba da zama a haka, to komai zai iya faruwa da su. "Me zaki ci yanzu?" Ya faɗa yana ɗago fuskarta. Ƙara shigewa ta jikinsa tana girgiza masa kai, hawaye yana taruwa a idanta, tuno Ummi da Abba da ta yi. Ganin hawaye a idanta ya sa ya haɗe rai, lokaci ɗaya yana tambayar ta, "Me ya faru kuma?" Fuskar ta kwantar jikin ƙirjinsa tana fashe masa da kuka mai cin rai. Duk sai ya ji babu daɗi, haka ya ja nemi walwalar da yake ciki ya rasa. Duk da shi ma da tashi kalar damuwa a can ƙasar ransa. "Ki haƙuri dan Allah," ya faɗa da wata irin murya. "Zan samu mana mafita, insha Allah, my dear R. Daddy na zai ɗaura mana aure nan da sati ɗaya. Na san komai zai zama daidai, believe me R." Ya faɗa yana kallon cikin idanunta da ke zubar da hawaye. Hannu yasa yana tare hawayen gami da girgiza mata kai. Ya ji hannunta yana faɗin, "Mu je ɗaki ki sha sauran magungunan, kina buƙatar hutu R. Dan Allah ki daina ɗaga wa kanki hankali." Ya faɗa yana jan hannunta zuwa cikin master bedroom ɗinsa. Binsa kawai take da ido tana addu'a Allah ya bata da imanin Mutawalla har ƙarshen numfashinta. Tana son sa, tana matuƙar ƙaunarsa. Ya zo da ita a gefen gadon, ya ɓallo magungunan ya bata, ta karɓa ta sha. Amsa wayar ta yadda take dannawa ya kashe duka. Ya faɗa mata ta jira zai je ya ɗauko kaya a mota. Ya juya ya bar ɗakin. Cikin minti 20 sai gashi ya dawo cikin ɗakin sanye da pajamas a jikinsa. Kalar sararin samaniya da laptop a hannunsa, sai uban ƙamshi yake zubawa. So sai kamshinsa ya cika ɗakin, ya kalle ta yana faɗin, "Kin yi wanka?" Ta ɗaga masa kai, dama saurin yin wanka dai, kar ya dawo ta kasa yi. Haka ta mai da kayan jikinta, ya bi kayan jikin nata da kallo. Dan dafe goshinsa ya ganin saman ta ba su taho da kayanta ba, haka shi ma bai siyo mata wasu ba. "Za ki iya kwana da wannan kayan a jikinki? Ko kuma fita a duba miki wasu?" Ta girgiza masa kai tana faɗin, "Zan iya kwana, ai gobe hostel zan koma." Ya girgiza kai yana wani haɗe ya ce, "A nan ɗin me zai cinye ki? Ki daga nan makaranta sai Monday." Da haka ya hau kan gadon ya miƙe ƙafafunsa, gami da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ya ɗora laptop ɗinsa akan cinyarsa. Ya mata umarnin ta zo ta zauna gefensa. Babu musu ta dawo gefensa, haka faɗarsa tana goga juna. Ya girgiza kai yana faɗin, "Ba za ki cire hijab ɗin ba?" Ta miƙe kafaɗa, ita kuma sanin bata da brazier. Ita dama can bata fiye son brazier ba. Shi yasa da ta yi wanka ta cire ta duka ta wanke ta shanya a cikin toilet. Wani Indian movie ya saka masa a cikin laptop ɗin shi mai suna Taish. Bude baki dai tana kallon sa, tana mamakin yaushe Imran ya fara kallon Indian movie. "Ki kalla ki daina kallo na." Murmushi dai ba tare ta ce da shi komai ba. Kusa rabin awa suna ta kallo, ta fara jero hamma, haka ta langabe a kafaɗarsa sai bacci. Yana ganin baccin nata yayi nisa sosai, ya cire ta daga kafaɗarsa, ya kwantar da ita a hankali. Ya ɗago kanta ya cire mata hijab ɗinta duka. Idan su ba sauka akan ko ina ba sai akan nishaɗinta da suka kwanta a cikin rigar. Wani irin abu ya je na yawo a cikin jikinsa, da sauri ya ɗauke kansa game da ɗora mata filo. Sauka daga kan gadon ya ja mata duvet, ya saka bed shoe a kafarsa, ya bar mata ɗakin ya koma falo. Zama ya ci gaba da kallonsa shi ma, bacci ya ɗauke sa a cikin sofa. Da asuba ta riga shi tashi, dubawa ta gefenta ta ga bayan nan. Sakuwa ta daga kan gadon ta ɗauke hijab ɗinta, ta saka ta nufi falo. Kwance ta gashi cikin sofa, ya takure yana ta bacci, ta sunkuya sai ta fuskar shi tana ƙare mishi kallo. Hannun ta kai saman sumarsa tana shafawa, cikin magagi Imran ya ɗan yi juyi, yana gyara kwanciyarsa. Murmushi dai ta miƙe tsaye. Komawa dai cikin master bedroom, ta shiga toilet ta ɗauro alwala tare da komawa falon inda Imran yake. Dan shirin hannunta ta shafa masa a fuska, hakan ya saka shi buɗe ido a hankali. Rahama ya gani durƙushe a gabansa tana masa fara'a. Ta ce, "Ka tashi ka yi alwala mu yi sallah asuba." Kallon ta ya dinga yi kafin ya mai da idanunsa ya rufe. Karan hancinsa ta ja da ɗan ƙarfi, hakan ya sa shi sakin wata ƴar ƙaramar ƙara yana sake kallonta. "Ka tashi mu yi sallah na ce." Wata ajiyar zuciya ya sauke. Ba zai iya tuna rabansa da yin sallah asuba a cikin lokacin ta ba. Sai ya gyara kwanciyarsa yana cewa, "Zan yi anjima." Rahama ta ware idanuwa tana kallon sa, cikin turo baki ta sa hannu tare da yayi lulluɓar da tana cewa, Allah idan baka tashi ba zan yi tafiya ta yanzu. Bai san lokacin da ya miƙe zaune ba. Kallon ta yi tana ta zumburar baki, fuskar ta a matuƙar haɗe. Lallusan gashin da ya zagaye bakin sa ya shafa tare da miƙewa tsaye ya wuce toilet. Zama dai tana jiran sa har ya fito sanye cikin jallabiya brown color. Tun kafin ya fito already ta shimfiɗa musu prayer mat. Ɗaya a gaba, ɗaya a baya daga gefen dama. Kallon sallaya yi ce, "Me yake nufi?" Rahama ta hau kan sallayarta tana gyara hijab ɗinta ta ce, "Yanzu kai ne liman, oya ka ja mu mi sallar." Kallon ta tare da lasan lips ɗin shi na sama. Kan sallaya ya hau yana jin jallabiyarsa kafin ya fara. Tsaf suka idar da sallah, suna yin sallama ya miƙe, ta yi saurin kallon tare da cewa, "Ina zuwa?" Yana tafiya yana cewa, "Wallahi bacci nake ji." Tashi ta da sauri ta riƙo masa hannu. Kallon ta cikin ido ya ga ta haɗe rai. Numfashi ya sauke tare da kawo mata fuska ta ƙwace. Murya cike da fushi take faɗin, "Daga yin sallama a sallah zaka tashi ba wani addu'a?" Cije lips yana sake kamo mata fuska. "Me yake so na ce?" Cike da ɓacin rai Rahama ta ce, "Baka buƙatar komai a gurin Allah? Dama idan kai sallah baka addu'a?" Cikin gaskiyarsa dan ba zai mata ƙarya ba ya ce, "Me yake so na ce Ara? Allah ya riga ya bani rayuwa mai kyau. Daddy na yana da kuɗi, ni ma alhamdulillah ina da su. Ya bani rai da lafiya, gashi ya saka min sanki a zuciyata. Then me zan roƙa? Tell me, my beloved R." Jin abin da ya faɗa ne ya saka ta haɗe rai tare da ƙwace fuskarta tana kallon sa. Cikin takaici ta ce, "Baka san wannan butulci kai wa Ubangiji ba? Kana tunanin dan ya baka duk wannan abubuwan da ka faɗa baya buƙatar kai wasu addu'o'in? Hakan ya nuna min cewa baka yi wa ma addu'a ko? Baka cewa Allah ya ji kanki ma, Allah ya sa aljanna makomarki, Allah ya sa annabi ya san da zuwanki. Allah Ubangiji ya yafe miki zunubanki. Why, Imran, why? Baka addu'a Allah ya cire maka shan giya? Baka addu'a Allah ya baka mata ta gari? Shin kana so kenan idan kai ma ka haifi 'ya'ya ka haifi masu shan giya, masu zuwa club da sauransu? Kana tunanin ban san cewa na aikata laifi ba zuwa wajenka da nake yi? Ka san menene?" Ta faɗa zuciyarta tana tafasa. Kafin ya bata amsa ta ci gaba da magana. "Ina son ka Imran, I know. Ina son kuma daga ka shiryu, ka daina shan giya. Saboda na san ita ce kawai illa a ɗabi'unka. Kana tunanin Allah zai yayi maka shanta ne ba tare da ka roƙe shi yayi maka ba?" Wasu hawaye ga suna zirarowa daga cikin idanunta, suna bin kumatunta. Jikinsa ya mugun sanyi, ya kama wanda tare da sanya yatsa ya goge mata. Cikin ƙirjinsa ya kwantar da kanta, wanda yake jin tamkar zai faɗo ƙasa. "I'm sorry R, I'm very sorry, please. Zan dinga yi insha Allah. I know ke ce musabbabin duk wani raguwar mutunci nawa. Saboda duk duniya ke ce mai yi min addu'a. Na rasa mahaifiyata a lokacin da nake buƙatar ta. Amma na same ki a lokacin da na rasa ta. Na san tun kafin ki kai wannan girman kike min addu'a. Kin ɗauka ban sani ba? Wuri ki cigaba da yi min, insha Allah zan daina." Dagowa ta tana kallon sa, ya ja ɗan siririn hancin ta ganin har lokacin fuskar ta ba walwala. Ya ce, "Oya, smile." Sai da ta turo baki sannan ta ɗan sakan masa murmushi. Wajen sallah ta mai da shi ya zauna tare da ɗaga hannuwa yana addu'a. Murmushi ta ta miƙe. Kicin ta shiga tana duba abubuwan da ke ciki. Ganin babu wani kayan abinci da za a iya sarrafawa, ya sa ta dawo ta tare yana shafa addu'ar da ya gama. "Good morning," ta faɗa tana daga wajen kujera. Ka faɗa ya miki alamar bai amshi gaisuwar ta ba. Rahama ta yi murmushi tare da zuwa kusa da shi. Har ƙasa ta duka tana masa yatsuna ta ce, "Barka da safiya." Wani farin ciki ya ratsa zuciyar Imran, kansa ya wani irin girma, sai yake jin tamkar ta zama matarsa. Kin amsawa ya sai da ya riko mata hannu, ya dawo da ita kusa da shi ya ce, "Thank you, my dear wife. Ya jikinki?" Rahama ta sunkuyar da kai tare da zare hannuwansa daga cikin nata tana faɗin, "Da sauƙi sosai." Jinjina kai yayi ce, "Me yake son ci for breakfast?" Ta ce, "Na je kicin zan dafa na ga babu kayan abinci." Jingina bayan sai a side table yana cewa, "Kin san da yake gidan goro ne, that's why ba komai." Dariya ta mai dan sauti ta ce, "Gashi kuma gauran dama dan hutu ne, ba iya cooking ne ba." Imran ya riƙe baki. Kallon ta da wani irin yanayi ya ce, "Who told you ban iya girki ba? Jiya ma fa sai da na dafa baƙin shayi na sha." Rahama ta saki dariya. Tsayawa kawai yana kallon ta, don bai taɓa ganin ta yi dariya irin wannan ba. Shi kuma iya gaskiyarsa ya gaya mata, "Oh, baki yadda ba ko?" Ina riƙe baki ta ce, "A, ni dai ban ce ba. Amma dai ka daina cewa ka iya, dan dafa tea ba girki ba ne." Ta ya tare da rukota, dariya take masa, ya ce, "Idan muka yi aure na miki alƙawarin zan miki girki na musamman." Sai kin daina cin girkin kowa sai nawa, na gaya miki. Rahama tana ƙoƙarin ƙwace jikinta ta ce, "Allah ya kai mu. Idan ka manta zan tuna maka." Cije lips ɗin sai a cikin ransa yana cewa dole ya koyi girka wani abin kafin ta ƙure shi. Hannun da ya riƙe suka koma master bedroom. Rike ta yana sake ƙare mata kallo ya ce, "Bari na fita na samu abin da zaki ci. Yanzu ki kwanta ki bacci kafin na dawo." Yana magana ya saka mata hannu. Kaya je ya saka, dawowa ya tarar da ita a gaban mirror tana ganin sa ta ce, "My phone." Ita suka yi yana faɗin, "Bayan zan baki ba." Rahama ta turo baki. "Ni kaɗai zan zauna?" Ya ɗaga mata kai alamar eh. Fita yi, ba jimawa sai gashi ya shigo riƙe da laptop. Ƙara sawa ya kamo ta ya zaunar da ita a gefen gada. Fim ɗin da bata ƙarasa ba jiya ya kunna mata ya ce, "Sai na dawo." Ya tashi ya fita tana bin sa da kallo. Kai tsaye wani restaurant ya je ya samu mata abin da za ta ci. Yana fitowa ya shiga wani boutique ya siya mata doguwar riga da zuma za su fita da yamma ta ƙarasa sayayya abin da take so. Daga pant har kan brassiere, saboda bai san size ɗinta ba. Ya dawo gidan, Sai da ta tashi ta sa ya ga yadda ta yi mata, sannan ya buɗe mata take away ɗin ya ce ta ci, bari ya je ya dawo. Gidansa ya koma, kai tsaye side ɗinsa ya wuce, yi wanka sannan ya sauko. Apartment ɗin Matawalle ya shiga, yana ganin sa ya faɗaɗa murmushinsa tare da nuna masa kusa da shi, ya zauna. Imran ya zauna yana gaishe shi. Sai da Matawalle ya fara bashi breakfast yayi, sannan Imran ya sake kallon mahaifin nasa ya ce, "Daddy." Matawalle ya kalle sa da kulawa. "My son, ya kai?" Imran cikin sanyi murya ya ce, "Daddy, maganar nan ta jiya. Please Daddy, ka duba lamarin. Ina son Rahama a cikin zuciyata." Cikin tsawa ya katse shi. Shaye da tuka ya ce, "Wani yana nuna cewa har yanzu 'yar iska yarinyar nan tana wajen ka ko?" Imran ya yi shiru idanunsa a rantse, jin ana kiran Rahama da 'yar iska. Ashe baka da hankali, Imran? Da alama tun kafin ta kai wannan shekarun ta daɗe a cikin bariki. Banda iskanci, yarinya ta gudu daga wajen iyayenta shine kai kuma za ku kwaso mana ita a matsayin matarka? Me ya aibin Humaida da kake karɓar soyayyarta? Bari ka ji in gaya maka. In dai hannu ne zan karɓa maka aure, wallahi ba zan karɓa na jinin Abubakar Galadanci ba. Ga mata na a cikin duniyar mu, ka je daga nan har birnin sun ka zaɓo mata, ni zan je tun nisan guri na ɗauro maka aure. Amma ban da jinin Galadanci wallahi. Zuciyar Imran ta shiga harbawa, wani irin bakin ciki ya shiga taso masa, ya kalli Matawalle da ke sake tsuke fuska ya ce masa, "Daddy, Rahama ba 'yar iska ba ce, hasali ma Rahama ba ta kula kowanne namiji sai ni. Idan ma Rahama lalatacciya ce, to tabbas ni na lalata ta." A fusace Sanata Matawalle ya kalli Imran yana huci ya ce, "Idan ka sake min maganar yarinyar nan, sai ranka yayi mummunan ɓaci. Na gaya maka ban yadda ka aure yarinyar nan ba, ko bayan raina. Kai ko ita kaɗai ce ta rage mace a duniya ban amince ka aure ta ba, ka ji na gaya maka." Cikin tsananin fushi Imran ya miƙe, idanunsa tamkar za su zubar da ƙwalla. Ya ce, "I'm sorry Daddy, but ba zan iya rabuwa da Rahama ba. Rahama ce farin cikin Imran Matawalle. Ita ce jin daɗin Imran, ita ce walwalar Imran, sannan ita ce nutsuwar Imran Matawalle." Dan bai karasa bai ce da shi, "Ƙarya kake Imran, ilimin da na baka da uwar dukiyar da nake narka maka su ne duk abubuwan da ka lissafa. Kana tunanin idan ba kuɗi da lafiya ita yarinyar da kake kirarin kana so za ta kalle ka ne? Ya kamata ka dawo cikin hankalinka, ka san abin da kake shirin yi ba mai yiwuwa ba ne ba." Matawalle ya karasa magana yana zabga wa ɗan nasa harara. Zuciyar Imran na wani irin suya ya ce, "Zan auri Rahama Daddy, tunda Allah bai haramta mana juna ba. Na roƙe ka Daddy ka ki, ban san me zan yi ka yadda ka aura min ita ba. Amma wallahi Daddy sai na auri Rahama." Wani ta can mari Matawalle ya sakarwa Imran a fuska, yana rigagi yake faɗin, "Idan har ka auri jinin Abubakar Galadanci Imran, ka je ka nemi wani uban amma ba ni ba. Ka je ka yi auren ka gani." Bacin ya ziyarci zuciyar Imran da jin kalaman daddynsa. Ta ya zai masa haka? Ta ya zai katse masa hanzari? Saboda kawai siyasa sai a ce ba za su auri juna ba. Shi kam inda aka Rahama ne da ta sadaukar da farin cikin da akan shi, wacce tana mace ta haƙura da iyayenta saboda ta rayu da shi. Dan mishi da yake namiji zai kasa haƙura da komai? Kallon mahaifinsa jijiyoyin kansa duk sun miƙe, ya kalli mahaifinsa tare da cewa, "Shikenan Daddy, kamar yadda mahaifiyata ta bar cikin gidan nan bata dawo ba, ni ma zan tafi ne rayuwa tare da Rahama. Daddy, ba za ka gane muhimmancin Rahama a gare ni ba, shi yasa kake amfani da rigimar da ke tsakaninka da abban ka hana ni aurenta. Thanks Daddy for everything you did to me. Jazakallahu khairan." Yana gama magana ya juya zai ban masa falon. Matawalle ya riko masa wuyan riga, hannu ya zura cikin aljihun gaba rigar sai ya zaro makullin motar Imran din, ya ciro ATM card ɗinsa da makullin asibitin sa ya ture shi. Yana cewa, "Tunda ka ce ita ce farin cikin ka kuma jin daɗin ka, sai ka ce ta baka waɗannan abubuwan muga idan zaka fi yadda na san ka. And get out from here kafin na saka karya min wuyanka, stupid boy." Wani irin murmushi Imran ya saki tare da juyawa ya kalli mahaifinsa ya ce, "Bye Daddy." Murmushin ya ba Matawalle haushi, ya ji kamar ya rufe Imran da duka. Yana kallon ɗan nasa ya sa kai ya fice masa daga cikin falon. Cikin hargagi ya jifa da dukkan abubuwan da ya karɓe a hannun Imran tare da komawa kan kujera ya dafe kai. Imran ko yana fita bai tsaya ba, ko sai ɗinsa bai kalla bai fice daga gidan. Wai sai ya zaro kira Al'amin ya ce zo ɗauke shi a ƙarshen layin gidan Matawalle. Mamaki ya kama Al'amin cikin yadda abokin nasa ya yi magana. Cikin 'yan mintuna sai ga Al'amin yana tsayawa, Imran ya faɗa cikin motar tare da cewa, "Kai ni club." Al'amin ya karya kwana. San bai taɓa ganin Imran a cikin irin wannan yanayin ba. Har suka ƙarasa club babu wanda ya yi magana. Five bottle na beer Imran ya ce a bashi, ya buɗe ɗaya ya kafa kai, kafin ka ce menene ya zuƙe ta. Ya sake buɗe ta biyu, ita ma ya shanye. Ya janyo ta uku ya sha rabi tare da kifa kansa yana jin tamkar ya fasa ihu ko zai ji sassauci a ransa. Alamin kallonsa kawai yake yi, shi tun da ya karɓi ɗaya ma ya kasa shanyewa saboda mamakin halin da ya ga Imran a ciki. Ɗagowa ya shanye, ya buɗe ta hudun, sai da ya tatal da shi kawai ya bingire a wajen yana sambatu. Alamin ya saurin tashi ya sa aka taimaka masa suka mai da shi mota. Taxi suka kwantar da shi sannan Al'amin ya shiga tare da tada motar. Kai tsaye wuce da shi gidan da Rahama take, don already Al'amin ya san suna tare, don Imran ya sanar da shi komai. Mai gadi na ganin mota Al'amin ya buɗe masa gate. Da wani irin speed ya shiga ya ja wani uban birki. Fitowa da kyar ya janyo Imran suka nufi cikin gidan. Rahama shiga kira da ƙarfi, tana zaune tana ta kallon pictures ɗin Imran da ke cikin laptop ɗinsa. Jin kira ya sa ta sakowa da sauri ta fito. Hango Imran cikin yanayin mai ya mugun ɗaga mata hankali. Da gudu ta sako daga stairs ta riƙo shi tana kallon Al'amin hankali a tashi take cewa, "What happened to him, Al'amin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye ya bata masa rai daga fitar shi?" Hawaye kawai ke rolling akan fuskarta.
Da taimakon ta zaka yi Imran ɗin kan gado. Ta durƙusa ta cire masa takalmin kafarsa, ta kalli Al'amin da wani irin yanayi cikin muryarta. Take faɗin, "Me yasa? Me yasa idan ranku ya ɓaci kuke shan giya? Kuna ganin ita ce za ta muku maganin damuwar ku? Me yasa dan Allah? Ina so na sani, kuna manta damuwa ne idan ku sha abin da zai fitar da ku daga hankalinku duka?" Al'amin girgiza kai, bai san me zai faɗa mata ba. Yana kallon ta yake faɗin, "Ki kula da shi dan Allah, zuwa anjima zan dawo. Zan to muku da abin da za ku yi lunch. Hope yanzu ba ki buƙatar komai." Ta girgiza masa kai tana tare hawayen idanta. Ficewa daga ɗakin, ta ɗora kanta akan gadon, ta saki wani irin marayan kuka. "Har yaushe zaka daina, Imran?" Ta faɗa da muryarta da bata fita sosai. "Ka daina dan Allah, wallahi ba na so, damuwa tana yi min yawa. Ga tunanin su Ummi da Abba, sannan ga matsalar ka ta shaye-shaye. Ban taɓa kinka a raina ba ko da na minti ɗaya ne. Ina son ka, ina son ka, Imran." Ta ƙarasa magana tana sake fashewa da kuka. Mami da Faruk ne ƙarshen shigowa falon Abba, duka babu walwala a cikin fuskokinsu daga uwa haɗan. Samun guri suka zauna, aka buɗe taro da addu'a. Hajji ta kalli duka ƴaƴan nata biyu, zuciyar Mami sai wani irin harbawa take. Addu'a kurum take Allah ya sa ba abin da take tunani ba ne Hajji za ta zartar akan Faruk. Cewa ya haƙuri ya auren Rahama. Hajji ta gyara murya tana faɗin, "Na zo na yi tunanin maganar janye auren Rahama da Faruk, bai taso ba kwata-kwata. Komai Rahama ta yi kanwarsa ce, zai iya rufa mata asiri. Haka barin gidan nata abin zai ƙara muni, dan za ta ƙara lalacewa ne a banza a wofi." Ta kalli Alhaji Usman da Abubakar tana faɗin, "A yau na yanke hukunci akan 'ya'yanku cewa za a ɗaura auren su wani satin." Ta juya kan Faruk Galadanci wanda da wani mugun shock yake kallon Hajjan. Dan bai taɓa tunanin Hajja ba ta ƙaunarsa ba sai yanzu. Kinan tana nufin ya aure ragowar Didi sauran wani? Murya Hajja ce ta katse masa tunani inda take cewa, "Ni ban hana ka aure ba bayan Rahama. Za ka iya ƙaro uku a lokaci ɗaya ma idan kana so. Dan Allah Faruk, ka dubi Allah ka rufa mana asiri, ka auri Rahama a haka. Ko ba ku mai kanwarka ce." Cike da mugun ɓacin rai mamin Faruk ta katse Hajji da sauri tana faɗin, "Hajja, ni fa ban fahimci wannan maganganun da yake faɗa ba. Kina Hajji kina nufin yaro na ya auri saura ragowar wani?" Mami ta girgiza kai, "Idan har Faruk ya yarda da wannan auren, to gaskiya ni dai wallahi ba da yawuna ba. Har abada na haramta wa Faruk auren Rahama, ko da ita ce mace ɗaya da ta rage a duniya. Haba dan Allah, duk abubuwan da ta yi ba a duba ba, yarinyar nan ta faɗa da bakinta ba fa ta san sa. Ga wanda take so a can gefe, wanda suke watsewa su a tare. Ina ga ko da an yi auren ba za ta daina watsewa ba. Kuma za a fara tunani idan suka fara tare 'ya'ya, Faruk ne mai 'ya'yan ko yaron Matawalle. Ni dai har ga Allah ban amince ba, Hajja." Ummi ta rantsa ido tana jin kalaman Mami na ƙona mata rai. Amma kuma Mami faru Rahama ce ta ja musu, bai kamata ta ja haushin Mami ba. "Kin gama magana, Talatu?" Hajji ta faɗa tana yi mata wani shayyan kallo. Mami ta shiru tana haɗiye rai. "To san uwar Faruku, ko uban nasa bai sai jayayya da magana ta ba, sai ki karan kaɗan miya." Da sauri Faruk Galadanci dakatar da Hajja, shi ma ransa a matuƙar ɓace. "Ni ba jini ne mai yin auren nan ko? Wallahi na tsani Rahama, san ba na son ganin ta. Idan kuma kika dage akan lalle sai an yi auren nan, to wallahi tallahi kashe ta zan yi." Yi magana cikin tsananin ɓacin rai, zuciyarsa na hango masa irin yadda Imran Matawalle ya riƙa wasa da jikinta. Afsace tashi ya bar falon. Dole ne yau ya bar Kano, don ya ji Kano gaba ɗaya ta fice masa a rai. Salati Hajji kawai take tana da faɗa kanta, ta kalli Alhaji Usman Galadanci wanda ya kasa magana. "A gaban ka ɗanka da matarka ke gaya min magana?" Da sauri Mami ta bayan Faruk, ganin ana so a shafa mata kashin kaji. A rikici Alhaji Usman Galadanci yake faɗin, "Ki haƙuri, ki haƙuri Hajja. Dan Allah Hajji ki haƙuri. Ni zan zauna da Faruk a yi magana a nitse." Cike da takeici Alhaji Abubakar Galadanci ke faɗin, "Ya dan Allah ka ƙyale rigima Hajja. Gaskiyar Faruk ne, cutarsa kawai za a yi wallahi. Dan Allah dan Annabi Hajji ki ban maganan nan. A rufe babu rayuwar Rahama daga cikin gidan nan daga yau daga yanzun nan." Da suka yi shiru cikin su yi matuƙar yin sanyi. Haka dai taron ya tashi kowanne ransa a ɓace. A hankali sun buɗe ido sosai yana kallon ɗakin da yake, da mamaki cikin fuskarsa, yaushe ya zo nan? Ya tambayi kansa yana dafe kansa da ke yi masa wani irin ciwo tamkar ya bar jikinsa, haka yake ji. Gabansa na faɗuwa yana ƙoƙarin kama numfashinsa yake faɗin, "Rahama." Da kire ja kafafunsa ya sauko daga kan gadon, don ko ina na jikinsa a mace yake. Kofa ya buɗe a hankali zai sauka daga stairs ɗin, ya hango ta kwance a cikin kujera da hijab a jikinta. Ta takure jikin nata sosai. Juya ya kuma ɗayan ɗakin wanda kayansa suke ciki. Ya yi wanka ya canza kaya zuwa nishan iska marasa nauyi. Ya yaƙuni fuska tuno bai sallah azhar ba. Ga la'asar. Toilet ya koma ya ɗauro alwala ya yi sallolin. Yana gamawa ya sauko daga stairs ɗin zuwa wajenta. Yana duba agogo kusan ƙarfe 4:30 ba komai a cikinta. Ya durƙusa a gabanta yana bin doguwar farar fatarta da kallo, tare da kallon dogayen yatsun kafarta, farare tas da su. A hankali ya shiga jansu, kamar an farki ta ji kamar ana taɓa kafarta. Idan ta ɗan buɗe wanda bacci ne sosai a cikinsu. Tozali ta da kyakkyawar fuskarsa. Da wani irin fushi ta miƙe gami da janye kafarta duka. Haka lokaci ɗaya ta shiga yi masa wani irin kallo. Ta miƙe zaune tana faɗin, "Hostel zan koma." Ta yi magana shaye da doka. Zai riƙo hannunta ta wani fuske cike da masifa ta miƙe tsaye ta fara tafiya. Lokaci ɗaya fusgo ta gami da manna ta baki ɗayanta a cikin ƙirjinsa. Tana jin yadda zuciyarsa ke wani irin bugawa, cikin rawar murya take faɗin, "Me yasa? Hmm? Me yasa ba za ka daina ba? Idan an ɓata maka rai ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta mana."
Yanzu haka za mu yi aure kana shigo min cikin gida a bige? Ta ƙarasa magana tana fashe masa da wani irin kuka mai cin rai. In ido yayi yana jin kukanta na hurting ɗinsa. Jiya kafafuwansa na kasa ɗaukarsa saboda yadda kukan take shiga cikin kunnuwansa. Suna dama duk wani lissafi nasa. "Please ki nitsi Rahama, ki nitsi dan Allah," ya faɗa yana ɗan girgiza shoulder ɗinta. Ta girgiza masa kai tana faɗin, "Idan na fara shaye-shaye ni ma, kar ka ga laifina, ka ji Imran. Dan zuciyata ba za ta taɓa ganin ka a haka ba." Ta faɗa tana cire hannayensa daga cikin jikinta, ta raba ta gefensa ta nufi upstairs da gudu. Wani irin sabon kuka na ƙara zuwan mata. Cikin kujera ya zube, ya sa hannunsa cikin sumar kansa yana hargitsa ta duka. Ya fi minti 5 a haka, jin wata uwar yunwa na taso masa, ya sa ya miƙe tsaye zuwa kicin. A nan ya ci karo da takeaway. Mamaki yake, ina kuma Rahama ta samu lunch? Ransa ji yana ɓaci, ko fita ta siyo da kanta. Wani irin rashin hankali ne zai sa ta fita siyan abinci? Ya buɗe takeaway ɗin ya wani haɗe rai. Jollof rice ce da plantain da lemu Fanta a gefe, wanda rabi kaɗai ta ci. Ya buɗe ɗaya takeaway ɗin, a nan cikin kicin ɗin ya zauna ya ci rabi ya bar rabi. Kai tsaye ɗakin da take ya nufa, kwance take ta da ciki. Tana jin shigowarsa cikin ɗakin ya sa ta yi saurin rintsa ido. Ya san irin ta biyu, ya ce mata, "A ina kuma muka samu abinci?" Shiru ta yi masa, gashi wannan shirin nata yana hurting ɗinsa ba kaɗan ba. "Ki shirya za mu je siyayya," ya faɗa yana ban mata ɗakin. Dan ya san idan yana biyo rigimarta, ƙara masa wani ciwon kai za ta yi. A falo ya zo na kira Alamin a waya ya ce ya taimaka ya kawo masa ɗayan motarsa. Sannan ya zo da mai gyaran mota ya wa ɗayan motar juye. Sabuwa ce bai taɓa hawanta ba tun da Daddy ya karɓe wacce yake hawa. Yana da zaman jiran ta kusan rabin awa ba tare da Rahama ta fito ba. Har Al'amin ya zo shi da bakanike. Sai na yanzu kuma Al'amin ya shafa sumar kansa yana ɗan sakin murmushi ya ce, "Gida zan koma yau. Mama za ta dawo kan na ƙara wani laifin. Ma haɗu gobe kawai." Taɓe baki Imran yana cewa, "Hope dai ka fito min da ATM card ɗinka. Aminu, wani kuɗi na ke ciki, ina so na fara siyayya. Ka san kwanan zan zama ango na bakku." Al'amin ya taɓe baki yana faɗin, "Ango manya. To ma muna tafi, amma ina tausayin wannan yarinyar. Yadda kake ɗin nan za ta wahala, ba za ta iya ɗauke lalurar ka ba." Ya ciro ATM ɗinsa ya basa. Wani irin naushi Imran ɗin ya kai masa, Al'amin ya goce da sauri yana dariya shaƙiyanci yana faɗin, "Zan baka wani magani, na rantse sai ka dawo idan ka yi amfani da shi. Dan dai kawai ina tsoron ka ga yarinyar mutane da yawa. Ko da yake kai doctor ne, ka san da za ka yi handling nata, right?" Ya faɗa yana ɗage masa gira. Shiru kawai Imran yayi, dan idan yana biyo iskancin Al'amin kashe shi kawai zai yi. Al'amin yana tafiya, shi kuma juya wajen bakaniken yana faɗin ya cire tamfol ya fara aikinsa. Ya koma ciki da sassarfa ya nufi upstairs zuwa ɗakin da take kwance. Rahama ta ji shi akan gado ya kwanta a bayanta, ya jawo ta jikinsa duka gami da murginota tana fuskantar sa. Bude baki dai tana kallon sa, ƙoƙarin kwacewa take amma ya kanene ta cikin jikinsa. Za ta yi magana ya haɗe bakinsa da nata, ya shiga yau bakin wani irin sucking da harshensa. Haka ya shiga yawo da harshen nasa a cikin bakin nata, jikinta yana wani irin tsuma. Wani irin hot kisses yake yi wa bakin, yana wani irin sauƙi numfashi da sauri da sauri, yana kuma murza cikin tafin hannunta. Kokarin shiɗe masa ta shiga yi, tana jin wani abu na yawo a ƙasanta. Tana jin yadda jikinta ke gogar daidai wajen jikinsa. Rahama wacce ta fara hauka cewa gashi ta kasa hana shi. Shi kuma gani yana shirin barin Kano, yasa ya cika ta da sauri ya sauka daga kan gadon. Ya kalli ta da idanuwansa da suka daɗe da canza launi yana cewa, "Minti 5 ki fito mu tafi." Ya faɗa yana bar mata ɗakin. Ɗayan ɗakin ya shige yana jan zip ɗin wandonsa yana kallon yadda jikinsa ya miƙe sosai. Rintsa ido yayi tare da cije lips ɗinsa. Toilet ya nufa ya wanke jikinsa sannan ya mai da wandon. Ko da ya sauka downstairs tana zaune tana jiransa, ta yi mugun haɗe rai ta miƙe ta nufi ƙofa tamkar za ta tashi sama. Har suka hau titi babu mai magana a cikinsu. Da shirin ya ishe shi ya sa hannu ya kunna waƙar buga. Takaici duk ya ishi Rahama, amma bata ce masa uffan ba. Manyan shagunan da ke garin Kano can ya kai ta ya fara zaɓen mata kaya, tun da kan English wears har traditional kaya, atamfa, lace materials, tamkar zai siya mata shagon duka. Haka ya dinga ɗaukar mata kaya har boot ɗin mota ya cika. Dole aka zuba wasu a back seat. A cikin mota ya kalle ta da idanunsa masu kashe mata jiki yake faɗin, "Daga yanzu inda zaki shiga da hijab. Ga sunan na makaranta da na fita unguwa. Ba na sha'awar ki saka gyale. A baya kuma sai idan za mu fita tare. Banda makaranta dan tana fito min da siffar jikinki. Insha Allah kuma auren mu nan da Juma'a mai zuwa insha Allah." Ya faɗa idansa na kallon titi. Gaban tana faɗuwa take faɗin, "Amma ba za ka bari mu dan ba wasu abba lokaci ba Imran? Kila za su sako su yadda su daura mana aure." Ta ƙarasa magana cikin rawan murya. "Wani lokaci za a ba su? Kin manta mahaifinki ya yi rantsuwa cewa ba za mu yi aure ba? Haka Daddy na ma ya faɗa. Ni kuma akan wani dalili nasa ba zan yadda su tarwatsa min farin ciki na ba. Idan mun haifi 'ya'ya a nan gaba na ga shegen da zai kira su da shegu. Daga yau daga yanzu nan ki ɗauka ni da ke kawai ke rayuwa a cikin garin Kano. Kawai karatu nake so ki mai da hankali ki sosai. Ni kuma zan fara neman aikin yi saboda Daddy ya riga da ya karɓi clinic ɗinsa." A wani irin firgici take kallon sa don bata taɓa tunanin rigimar ta yi nisa har haka ba. "Gobe da wuri za mu fita sayan kayan kicin da kayan abinci. Daga nan mu biya ki ba telan ki ɗinkunan kayan ki. Furnitures kuma na daɗe da yin odar sa a ƙasar Dubai. Na san ba za su yi wani wahala zuwa ba idan da kuɗi. Yanzu mu je gida ki nutsu, ki zaɓi kalar furniture ɗin da za a zuba a cikin gidanki, Mrs. Imran Matawalle." Sai kusan 9 suka dawo gida da wata irin gajiya.
Kayan ma a mota suka basu. Bai tare da bakanike ba, dama ya bawa mai gadi sako akan idan ya gama ya buɗe masa ya tafi. Ya riga ya biya saladan aikinsa. Ko ne ya shige daki ya watsa ruwa. Sallar magariba ta da isha'i, ta zauna tana jin jigin tana mata wani irin ciwo. Tana so a fito da kayan da ke cikin mota ta ɗauki rigar da za ta saka. Gashi kowanne duba ba a jikinta, don Imran ya daɗe da jiƙa wancan tun lokacin da ya shammace ta. Waya ta ɗaga ta kira sa, yana ɗagawa ta faɗa masa tana so ta duba kayan da za ta saka. Ya sauke wayar. Da kansa ya riƙa shiga da kayan, tare suka jera su a cikin trolley ɗin da suka sau, don babu wajen ajiye su kafin a gama jera furnitures. Ya kalle ta bayan sun gama haɗa kayan, ya ce zai je falo ya jira ta, ta fito su ci abinci. Yana fita ta saka wa ƙofar ki, ta nemi wata doguwar riga mara nauyi ta saka, da kuma ɗan ƙaramin hijabi wanda yana cikin siyayyar da suka yi. Sosai kayan suka yi mata kyau, ta zauna a gefen gado, ta kira wayar umminta ba ta shiga, haka ma ta abbanta. Tuntun take ta kiran wayoyinsu ba sa shiga. Hajji kuwa ta kira ya kai sono ba a ɗauka ba. Dama ta san Hajji ba wani damuwa ta da wayar ba. Sai ta kwana ta yini bata kula wayar ba. Tana ta zama sai ga kiran Imran ya shigo. Jiki ba kwari ta same su a downstairs. Nuna mata kusa da shi yayi, ta je ta zauna yana kallon da kayan suka yi mata mugun kyau. Ya mika mata wayar hannunsa yana faɗin ta zaɓi furnitures ɗin da take so. A hankali ta karɓi wayar tana bin manyan gadaje da kallo. Ta kalli Imran tana girgiza kai tana faɗin, "Sun yi kuɗi da yawa Imran, wata me zai hana mu siyi kayan a nan? Sauran kuɗin kuma sai mu aje koda a gaba. Kaga baka aiki yanzu, idan muka." Ya ɗora yatsansa akan bakinsa yana wani haɗi ya ce, "Kina ganin kamar ba zan iya ɗauke ɗawainiyar ki ba ke faɗa min haka ko?" Da sauri ta shiga girgiza kai tana faɗin, "Ba haka nake nufi ba Imran. Please ki zaɓa." Ta nuna wanda za a tura, ya karɓa ya tura. Wannan karan chips suka ci sai fresh milk. Yau ta riga sa barin falon, tana yin brush ta yi kwanciyar ta. Shi ma game buga a laptop ɗinsa sai kusan 12 ya ji bacci ya kashe ni ɗayan ɗakin. Washe gari tun safe ya fita yi musu take away na breakfast, suna gamawa suka fice daga gidan. Ko a ranar sun sha yawo sai bayan azahar suka dawo. Fice ranar Rahama ta yi ga wani irin ciwon kai da ke damunta, ta san rashin hutu ne, gashi gobe Monday 7 take so ta shiga school, tana da test ƙarfe 9. Komai bata karanta ba, tana so ta koma hostel ta je ta yi karatun a can. Tana baccin Imran ya bar gidan ba tare da ta sani ba. A hargitse ya fito daga cikin apartment ɗin shi ya nufo compound. Security sai kalla ya ce su fita su kirawo masa Imran. Kusan su 10 suka fito, Matawalle ya koma ciki yana sake cizon yatsa. San ba zai iya bari wata ƴar ƙaramar yarinya ta yi nasarar raba shi da abin sansa ba. Yana son Imran matuƙa. Ya ƙwace duk wani abu nashi ne don ya tsorata shi, sai dai duk a banza. Don Imran ya nuna masa tabbas jinin Galadanci tafi duk waɗannan abubuwan da ya mallaka masa na jin daɗin duniya. Ya tura a kira sa ne don su yi magana ta fahimta, don Matawalle ba zai ji daɗi ba a ce Imran ya shiga cikin mawuyacin hali. Don haka ya san duk inda Imran ya tafi bai yi nisa ba, don ba zai ɓace wa securities ba. Gabaki ɗaya ya rasa abin da yake yi masa daɗi a duniya. Barin Imran gabansa ba abu ne da zai sa shi kwanciya hankali ba. Babu inda securities ba su duba ba, tun daga kan link ɗin gidan Matawalle har ƙarshen sa, babu komai kama da Imran. Ba san mota ya shiga ba, da ba dan ya kira Al'amin ba tabbas za su iya cin masa. Kuma suka sanar da Sanata Matawalle. Shaye da toka yake kallon wanda ya zo yana tabbatar masa da cewa ba su ga Imran ba. Ya miƙe yana bala'i da masifa ya ce, "Zancen banza zancen wofi kawai. Yanzu yaron ya fita kafa amma za ku ce ba ku gan shi ba?" Yi magana da wani irin sabon tashin hankali cikin muryarsa. "Imran iska ne da za ku ce ba ku gan shi ba? Get out of here kafin na huce a kanku." Ya faɗa yana wani irin daka masa tsawa. Mummy ce ta shigo falon hannunta riƙe da wani tissue. Ganin yanayinsa kaɗai ya sa ta san ba lafiya. Cikin mamaki ta ce, "Lafiya Daddy?" Wani dogon tsaki ya ja cike da masifa yake faɗin, "Na fara mafarkin zan cire Imran Matawalle daga cikin jerin ‘ya'yana idan ya ƙi bin umarni na." Da mamaki Mummy ke faɗin, "Kamar ya? Kana nufin ka ce Imran ba?" Dakatar da ita cikin fushi. "Ni yaron nan zai tozarta har ya zaɓi jinin Galadanci a kaina? Ni yaron nan zai watsa wa ƙasa akan ƴar ƙaramar yarinya? Wai haƙi Imran ya amincewa zuciyarsa cewa ya haƙura da ni?" Wani irin tsoro ne ya kama Mummy. Cikin sauri ta koma tambayarsa, "Ni Alhaji ka sa ni a cikin duhu. Wace yarinya Imran ya zaɓa a kanka?" Kamar yana jira ta tambaye shi, cikin fushi yake faɗin, "Wata yadda tsitsiyar yarinya ce. Tun kafin wannan shekarar na taɓa ganin ta zo gidan nan a cikin ɗakinsa. Ƙarshen zancen da saboda ita Imran ya guje ni, kuma abin haushi ma a gidan maƙina wanda yake jin baƙin ciki da ganin mulkin da Allah ya bani. Shi yasa na ce bani duk wani abu da ya san na mallaka masa. Ya ji Abubakar Galadanci ya bashi ko da wanda bai kai jin daɗin da na bashi ba." Mummy ta tafi ƙirji tare da rarraba idanuwa tana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya zan yi da Humaida? Alhaji ka san irin masifafan san da Humaida ke yi wa Imran? Wallahi Humaida za ta iya shiga cikin wani hali idan har ta rasa Imran." Wani wuce Sanata Matawalle ya saki tare da ɗaukar wayarsa. Ya shiga daddannawa. Cikin 'yan sakanni aka ɗaga ya ce, "Ina so ka basa mutanen ka ku binciko min inda Imran yake. Na san yana cikin Kano. Zan tura maka da hotunansa, please. Kawo min shi kawai za ku yi, banda duka ko ɓacin rai." Yana gama magana ya shiga gallery. Hotunan Imran ya tura kusan kala 10 sannan ya ajiye waya a saman center table. Mummy da ranta duk yake a jagule ta miƙa masa cup ɗin ya karɓa ta ce, "Tabbas ya kamata a nemo Imran. Ina kyautata zaton akwai abin da zira Abubakar Galadanci suka yi masa. Duk inda za a yi ka dawo da Imran gidan nan. Abubakar Galadanci ya san cewa ba a faɗa da gwamnati duk ƙarfin kuɗin mutum." Wani ƙwarin gwiwa yake ji, da haka ya sake sa ransa dole ya dawo da Imran cikin jikinsa.
Alhamdulillah. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A satin da ya gabata, wata 'yar uwa Hadiza Rabi'u take sanar da mu rasuwar wata 'yar uwa 'yar tsakar gida mai bibiyar tashar tsakar gida, mai suna Zahra'u, mazauniyar Saudiya bayan Maka City Center. A madadina da sauran 'yan tsakar gida muna mata ta'aziyya. Muna fatan Allah ya mata rahama, Allah ya sa aljanna makomanta, Allah ya yafe mata dukan kurakuranta.